Kaji kuma biɗo shinkafa da sai kawo shi sai man shanu, bakon nasara nan zai kwana. Tsaranin marece mai kashe giwa, wata giwa tana gudu wata giwa, ɗan zomo na gudu mun bi sai. Da dafa mun kashe ɗan zomo, giwa, ɗan zomo ina hana maka.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashar tamu ta Al'amin Sokoto TV da gidan mu Arewa da kuma sauran tashoshin mu na yada al'adun gargajiya. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'Yan Mazan Jiya, shirin da akan tattauna da tsohin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarin mu na farfadowa da al'adunmu na gargajiya. Kamar yadda kuke gani, yau dai ina cikin garin Gusau kuma muna tare da to duk da shi dai ba ɓatacce ba ne cikin wannan tasha, wato Shagon Wurno, wanda za mu tattauna akan wasu muhimman abubuwa. Shago, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Yawa, ko ka samu zakkuwa lahiya ya
To lafiya lau, alhamdulillah.
Ya hidimomi?
Lafiya lau. Akwai wani abu da makallata dambe yanzu suka amfani da shi wajen bayyana kansu.
Na'am.
Idan an ce Jamus ba mis ba maja, ko Gurmaɗa ba mis ba maja, ko Kudu ba mis ba maja. Wanda wani lokaci idan an shigo gidan dambe, su supporters abin da suka faɗi daban, abin da 'yan damben ka yi daban.
Na'am.
Sai kaga ana miss tsakanin ko Kudu da Gurmaɗa sun, ko kuma kaga Jamus da Kudu sun haɗe wuri guda. Amma still kuma magoya bayan su suna cewa ba su miss ba maja. Shin akwai maja tsakanin Jamus da Kudu? Don nan Sokoto an yi damben mashin, damben mota wanda ake gabatarwa yanzu. Sai shi mai gidan damben ya haɗa Jamus da Kudu wuri guda. Abin ya jawo cece kuce, ya haɗa su ana kiransu Jamus gaba ɗaya. Inda wasu ka cewa a ai in kusanci na Gurmaɗa ta fi kusanci da Jamus. Amma warware mana, shin waya abubuwan ga akwai asali, akwai maja tsakanin waɗanda ƙungiyoyi da ma?
To babu inda maja take tsakanin Jamus, tun ana kiran mu Arewatawa, waɗancan ana kiran su Kudawa.
Na'am.
To babu inda wata maja take tsakanin mu da su. Shi dai in dai aka ce ka karɓi sunanka na zaman ka ɗan arewa ga wanga zamani, kuma ka karɓi sunanka na zaman ka Jamus, to iyakarka da Bakude in ka gane in hitacce ne ga wasan nan kai dambe da shi.
Na'am.
In ya kashe ka, ka ɗauki abin nan kaddara na gobe kana zuwa ka tsayon sa gare shi.
Wannan gaskiya ne.
Haka su ma Gurmaɗa tun can asalatan ba mu da wani kyakkyawan shiri da su. Ba mu da wani takamaiman shiri da Gurmaɗa.
Ko lokacin da kuna haɗe?
Ko lokacin da muna haɗe ba mu da wani takamaiman shiri da su. Iyakanmu da su kama tun daga mai gidanmu Alhaji Shago, sarkin damben tarayyar duniya gabaki ɗaya, ba Najeriya ba.
Gaskiya ne.
To nan abin ne ya samo asali da mun ga Gurmaɗa mun ga abinci. Shago dai da ya fara hasa mana bawon tarasa ya zamo kuma da mun ga Gurmaɗa mun ga abincin mu.
Ah, shin tun lokacin ake da Jamus da Gurmaɗa, tun lokacin Shago?
Tun lokacin Shago muke rarrabe.
Na'am.
Ba su yadda su ko da zuwa mun kai ga ƙasa haka in mun sauka kamar garin Sokoto, to tun asalatu nasu tsayi suka yi daban, namu tsayi muka yi daban. Amma inda abin namu mu ya sha bambanci da suwa. Mu fa ba mu yadda ko cikin mu a ce kai zarumi na ni zarumi muna tsayi guda ba mu gwada mu juna yatsa ba.
Tsakanin ku ku Jamus lokacin in jarumi bai son jarumi, gwani bai son gwani.
Gwani bai son gwani.
Na'am.
Don in kana rinjin Sambo ina Magama huɗu ni ji sunanka, to tashi nika in shirya sai na zo na isko ka na yi dambe da kai.
Na'am.
Ba ni wai yadda da cewa wai a'a wai ai kai zarumin wuri kaza kake ka gagare ni, ban yadda ba.
Gaskiya ne.
Sai na gwada da awata, sai dai in mun kai abin nan na ga na ɗaya na biyu ba kisa, kai ba ka san ba ni ban kashe ka ba.
Haka.
To daga nan sai mu haƙura mu komo abu.
Sai kowa ya haƙura ya koma a koma abokai.
Mun koma abokai.
Na'am.
Amma ka san hannun zahin hannu na san zahin naka.
Gaskiya ne.
In kuma ta ɗauro mun na kashe ka, to ban haɗu ɗaka abuta kai da na kashe kai za ka koma da ɗan mu zamana lahiya.
Gaskiya ne.
Tunda ka san halina.
To misali ana a lokacin da aka yi magana Bakude a ji Bakude ɗan arewa cikin kudu. Wasu suna cewa daga na hanci tireta. Wasu suna cewa daga yan na shi wai na hanci tireta.
Ainihi ba kude ne ko ɗan arewa ne?
Ɗan arewa ne cikakke ne, tabbatacce ne kuma ingantacce ne, don ɗan Bakura ne, ɗan Tureta na kuma jihar Sokoto.
Gaskiya ne.
Kaga ba Sokoce dole ba are ne.
Ba are ne.
Sannan kuma duk wanda an wane ga wannan lokaci mai dambe da wani na hanci ya san wanda an hanci Tureta. Makaɗi ne shi ne suka ce ma kakka ja su ba su sauri maka, in sun karu maka kai musu roci. Shi a ɗan makaho.
Isa ɗan makaho, ƙwarai da gaske.
To dalilin shi na hanci a waye gari gare shi an ka samu asalin duk wani ɗan arewa wanda ya san yana da fistin shidda ko fistin takwas da hannu ne, wanda ya ga yana da lokaci, sai shi ƙoƙarin sai ya shisha mai sai wa kuɗi.
Ni aka nufi fistin shidda ko bakwai?
To kamar in kana da zarumi ya san lokacin hannunka na ɗagawa da kowa ka taka buge shi kaka.
To shi aka nufi ga wancan lokaci ana ne ana cewa fistin gare ka.
A, to ba ka san Ba wuta ta kai wuta ba.
Wuta ta kai wuta.
Inda duk an ce kana da fistin takwas ga hannunka, ai ka gama ka jawowa.
Kwarai da gaske.
Eh.
Wannan gaskiya ne.
To shi ne na hanci Tureta ga wannan lokaci ana ta da shi dukkan 'yan arewa in aka zo su kulle aka yi, balle shi da ya shigo kowa zai shi kuma ya buge. Don gaba na ya ja bugu an aza bugu wuri kuɗi ya ɗauka. Bagobiri ce hanci mai gida na kake ban dambe da kai ce shi babu ta wani mai gida. Sun kai damben bagobiri ya kashe shi, sai da bagobiri ya gama cewa ya ce a bashi kuɗin ne. Kaga muna da mu. To ashe sannan duk hasashen da muka yi ashe ya koma ba kuɗi ne. Sannan nan Guso an azama kantin Guso kuɗi in ji Bala Waiman. Na ce ɗoka kanti ya ce ne mai gida abin ya ce na wa. Kanti nan Guso ganin muka yi gwargwado bai cika farin jini ba, amma ko zo ƙasar gada dambe in bai yi da kanti ba to kowa na jin tsoro ne. Kanti ya taka dambe da na hancin Tureta ya kashe na hancin Tureta. Ina tabbata maka har wacin ƙasa sai da an kawo na hancin Tureta nan garin Gusau ne stadium.
Saboda bai yi adalci ba.
Bai yi adalci wajen su Waɗanda nuna suka hanci ya girme su kuma su suna ba shi girma ne.
idan da kanti.
To amma shi ko bai riƙe girman ba.
Gaskiya ne.
To amma daga nan da muka gano ai na hanci da kuɗi na.
Gaskiya ne.
Tunda sai ya zan akwai damben da an kai Kaduna can wancan lokaci inda mai waƙa ka cewa damben stadium damben gwamna. Nan ne yaƙi ya wuce da Ado ya faɗi, amma mai kiɗi ko mai faɗi bare na ɓaci.
Wannan haka yake. Da ana ce cikin waƙa Ado ɗan Kore.
Yace amma ɗan gidan tudu. Ɗan gidan tudu shi ko da nan na hanci bai sha daɗi ba, amma ya ga ya ce ai ko ka tambiyo ko ka tambiyo ko ɗan maji yake ce ya ce ya kai haka wa kokowa ita ɓaci.
Wato ɗan kokowa ne.
Su ko waɗanda gwannan kokowa na da an kai tsakanin abin nan tsakanin domin ƙasar Ilela da nan ƙasar mu.
Da Ilela zuwa Wurno.
Zuwa Wurno nan an kai su.
Haka ne.
To suna kamanta wannan kayan da na haci ture ta yi wa Ado ɗan Kore.
To ka da shi yayi.
Kaga ya ce a shi abin da ya kanu ba bugu ya kasa. Shi na ya ce ba bugu ya kasa ko kokowa ta kashi.
A wai yake ce mai bar kare ko ma zuru.
Tun da kan sun ƙare. To kaga nan daga wannan na hanci sai ya koma ba kudu. Sai zan shi na iya dambe da kowa inda ɗan arewa kake. In kuma komi zaman ka ƙarami na hanci babu ruwa ne da kai ƙoƙari da ya samo ba kuɗi wanda ya sai na iya dambe da kai shi faɗa mai suhohin dambe ka ku zo ku yi dambe. In ya samu sa'a ya kashe ka, in kuma aka yi nasara ka ɗingide shi.
Gaskiya ne.
Eh, to daga nan zuwa 'yan yara matasa an ka samu suna dai ta komawa kuda, amma a kan gayyata na hancin Tureta. Tunda ko Shehu Mai Raga ya zama kudu.
Shehu Mai Raga ya zama bakudi tabbas.
Yana cikin tashe ne yana dambe ne kuma bakudi. Amma da bakin da ya koma bakudi ya lalace. Shi ma na hanci da bakin da ya koma bakudi ne bai koma kashe kowa ba. Har ina tsaye Kaduna ya yi dambe da Dodo Haɗin, shi kuma Dodo Haɗeja can sun ɓata mai kuda 'yan uwa ne, sai kuma cikin mu arewa ta zamana. Domin sai sun ka taka dambe da na hancin Tureta. Kuma ya samu sa'a ya kashe na hancin Tureta. Don har gobe in banda an kece hotuna na ina ganin da ya bugi na hanci yana kwaɗin laka yana kwaɗin laka, sai ɗan gyato ya rugo da gudun shiraba. Shina ƙoƙarin shiraba da Abdulsalami ƙanin Alkasu. Sun ka riƙo da gudu sun ka ci ƙugun ɗan gyato har na hanci kai ga ƙasa an kani shiraba. Duk waɗanda ta taso kudawa sai mu tare su.
Gaskiya.
Har na hanci ya kwaɗi.
Wulaƙanci aka kalle shi tun yana kwaɓin laka har ya faɗi.
Har ya kwaɗi da kai ne.
Inna
Dodo Haɗeja mai wannan kashi.
Inna lillahi.
Haka shi Jamus duk gurma duk ba'arin da kaga ya koma Jamus ya koma Bakudu, to sunan shi sori sai ya lalace.
Kaga ai ɗan Wasagu da ya taho, Sa'idu Wasagu, ai ya taho shi ma tsananin ana ganin kamar Jamus ne.
Eh, ana ganin ne Jamus na.
Sai kuma yana buga mu kudu dambe.
Haka.
Ya koma ba kudu ne tsura te. Yana dambe da mu, yana dambe da Gurma, yana dambe da mu, yana dambe da Gurma. To can saman tiya da tatto, ai kaga sai dambe ya zo ya lalace ne.
Wallahi gaskiya ne.
Ya kan taɓa dambe, amma kuma da dambe ya shi ya game da halin Jamusa, sun ka karya shi nan take.
Kwarai da gaske, musamman shi Mamman Raba Gardama.
To ka gani.
Wannan gaskiya ne.
Kaji.
Bari gaba ɗaya kenan cikin yaran na hanci shi bai bar wani ɗan dambe ƙwara guda a haɗin wanda za a ce wanga ya zama wani abu ta dalilin na hanci ya koma ba kuɗi kuma ya zama gwani ba.
Babu shi, tunda kaga waɗanda ya zama da su akwai Kikiri, wanda yaron nan shi ne ya kuma yana biyan na hancin tunata, ya kuma yana biya ta. Amma yanzu in Allah ya so yaro ne yanzu da saboda shekara aure an ban saura rayuwar shi ba, yana dare bai dare, wallahi ban sani ba.
Kikiri.
Kikiri. Don sannan shi na haji to inda ya sauka gidan wata hajiya Kaliga can ga gidan can gabas ga hilin sukuwa. Ita ɗaya adda gidajen karuwai wurin. To duk tawagar su ta ɗan Larabe, su na yan huɗu, su ƙwazuwa, babu ɗin nan an masaukin su.
Gaskiya ne.
To shi ma na haji na an masauki ne, su Kikiri na yare gare su.
To baba, lokacin da an ka ce an haɗa Jamus da Kudu su yi maja ga wanga damben da an ka aza na mota Sokoto. Kana ɗaya daga cikin wanda kan nuna ɓacin ranka, kake ganin kamar bai kamata a yi haka.
Bai kamata a yi haka.
Ni a hujjar ka, baba?
To ni abin da a hujjata, tun can ba a san mu da yaye-yaye irin wannan na banza ba, a yayo mana gurin ma a ce wai su taro, wato kamar an doke mu kasa shi mun kasa. Mu kuma gidan dambe ba kasa muke ba.
Na'am. Wanda ya kasa shi dai aka ɗauko mu wani a haɗa mai.
Wallahi wanda ya kasa aka wannan.
Gaskiya ne.
Mu ko ga tahiyar damben tarayyar Najeriya, kowa ya san Jamus ba kasa ba ne.
Gaskiya ne.
Jamus kaka kashe yayo. Gobe a waye gari ya naɗo hannu ya zo ka bashi wanka. Ka kashe shi gobe kuma ya komo kan ya dawo ce ma gani ba ni wansan dambe.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Amma Jamus in ya kashe goro ma da yau, gobe ma shi nan zai gani ya bagari.
Sai ya ce ya sake shirya.
Ana ko magana.
Wani ma in ya ce bai dawo.
Amun Jamus ɗin da kaji an ce Jamus ɗin ne mu ɓata ƙasa.
Eh, ana ce
Ana son mu zo, ana son kuma mu wuce.
Ana son ku zo.
Eh, kuma ana son mu wuce.
Kuma ana son ku wuce.
Dole.
Misa aka son ku zo, misa aka son ku wuce.
Abin da an kasan domin nuna masu biyan 'yan kallo haƙƙinsu. Kuma duk wani mai dambe mai daga gida ta hakan ga waya jibi mutane. Ya san da ya ga Jamus ɗaya, biyu, uku waɗanda suka karɓi sunan na zama Jamus, ya san babu zama lahiya.
Ya san babu zama lahiya.
Ko dai kai dambe da mu.
Gaskiya ne.
Ko ka bar gari.
Gaskiya ne.
Eh?
Haka ne.
Ko kai dambe da mu ko ka bar gari. Ka'ida na wanka.
Wanga ƙari ne cikin kirarin Jamus. Ana son ku taho kuma ana son ku wuce.
Dole. Don dole masu kaya ka bari in sun biyo mugunyan hanya.
To tun da ban ɗauko maganar Jamus ɗin ga. Duk lokacin da tun daga lokacin Abu Jirgi, su Mamman Raba Gardama da wasu ɗaiɗaikun 'yan dambe da sun kai hice. Duk lokacin da za su kirari za su kaji suna cewa su hannu horon Mai Tundare, Mai Tundare, Mai Tundare. Shin baba, ka san Mai Tundare?
Ni ko ni san Mai Tundare.
Ni a alaƙan Mai Tundare da 'yan Jamus?
Wato abin da alakan Mai Tundare da ɗan Jamus, tun da ya tashi Jamus na. Shi ya karɓi suna ne na 'yan arewa.
Na'am, yaron shago ne shi?
Yaron shago na, don ya riƙe duk wata garkuwa da shago ya sako-sako da ita ta wurin haƙi sana'a ce da sauransu. Mai Tundare ka kwantarolin ɗinta. Don shi shago za a waye gari in kaga an gayyato shi, to ba a gagarumin wani biki ko ga jiha ko ga wata ƙaramar hukuma. Dole ya zo. Har dai in an ci wurin nan to akwai 'yan dambe. Zai zuwa domin ne zai ya tsawata mu ne, kuma Allah an shirya ne ɗan dambe na tsoro ne.
Shi shago.
Shi shago.
Wannan gaskiya ne. Ni a alaƙa Mai Tundare da ka san na ce maka da Jamus. To in ka ga mutum 'yan dambe sun yau cika nuna suna so ne, to ya Allah yana taimakon su ko da asiri ko da wata hidima da ya kai musu. Wace irin hidima ce Mai Tundare yawa 'yan dambe Jamus?
To Duniya. Muna iya zama a aza dambe Sokoto. Dambe sai shi wace. Ƙungiyar dambe ba ta iya ba 'yan dambe kuɗin mota za su koma garin su, ko da ga sannan kila iya ka biya mota su ne ko su da sisi zuwa garin ku. Ko ba ta iya baka kuɗin mota da za ka hawo in wajen ku so ka ji ana dambe ka nan ba kai. Amma Mai Tundare waɗannan kashin ɗan su muka ce ma kashin ɗan lura. To su Mai Tundare ka tarawa gaba ɗin su ya to tasha ɗauko musu mota, babu kwabon su babu taron su, ya ɗauko su ya biya musu mota sai na wasu.
In Gusau ko kuma sai Jega ko Jega ko kuma ka ji shi koko ko koko ko Yawuri ko kuma Rijau, duk da kuɗi ne. Babu ko kobo nasu. In ko birnin Kebbi aka yi ko babu ko kobo, sai biya mai shi ne biyan mai mota da kuɗi ne ƙasa. Sai dai in ya zo can, in akwai ƙungiya ga garin nan da ya sauka, sai a zama ƙungiya jangali.
Sai an biya shi kuɗi ne na mota da
Yan dambe kaza ni to da su yana iya ma ya samu asabar ya gane an karɓe shi hannu biyu da shi da tawaga ta. Cikin kuɗi ne na mota da ya kashe, in an ka kasa su kashi biyu ko kashi uku, sai a bashi kashi biyu, ya bi kashi guda. In an kai dambe ko na sati guda, sai a cika mai kuɗi ne. Sannan ga wannan lokaci ba ya rubuta aka yi wane da wane, wane da wane ba, a'a. In kun kai ku 50, ɗan mai dambe mai tunani ya san damben ka, ya san haƙƙin ka, wurin ɗin kuɗin aka yi gaba ɗai.
A ba mai Tundari.
A ba mai Tundari. Shi ya san yanda da bakin mutum ɗai zuwa 10 ya san akwai mai damben da ana zuwa kallo saboda shi. Sannan da bakin wanda ka samu a ce ai wani na gari, a samu sapota sama da 1000 sun zo saboda shi, mai Tundari ya san shi. Kaga bai gama kuɗin abinci ne da kai da kila iyaka ko mutum 1000 a samu kallon ka, kana damben nan na don ka samu na abinci.
Gaskiya ne.
To ka ji alakan mai Tundari. Mai Tundari bai bari yan dambe su walakanta. Yana ɗaukar jari ne na jiki ne shi biya ma ɗan dambe mota ya tafi shi. Shi yasa ya zama uban yan dambe.
Gaskiya ne.
Don shi wannan ɓangare, to shi komanda ne.
Shi kwamanda ne kawai.
Eh, amma ko wurin sunan dambe, to a nan Shago shi a cin janar da ba janar ba. Shi a na
Shi dai shugaban kasa ne kawai, shi marshal.
Eh, shi Shago ba shi full marshal ne na masu dambe. Amma shi ko mai Tundari komanda ne na masu dambe.
Kwamanda ne na masu dambe.
Kuma tun da ya kawar har yau mu samu iri ne ba.
Wanda ka yin yadda ya kai.
Babu shi. Kuma tun can da rayuwarsu akwai shi Shagon, akwai kuma ainihin ɗan Lunawa.
Akwai ba
Akwai bawan Tarasa, akwai Adare. Adare ne yake Bargaja.
Ba ɗan dambe ne?
Eh, abokin damben su Shagon na.
A dare.
Adare bai kan taɓa damben Shago, amma ya zo da Shago su dambe, Allah bai dambe ba. Ka gane? To duk ba su haka. Amma Shago mai Tundari, in Bargaja ka hito, in Isa ka hito, in a ce kana Sabon Birni, in a ce ma kana Gangara, in gidan Yingi kake, don duk mun sirmo haɗi, inda ƙwaro kake ka zo dai, kai dai na mai Tundari kake. Shi dai abin da shi ka so ka taho ka yi wanka ka sha mai. Shi na ai sai ma mai da kuɗi ne da sabulu ne, in ba Allah ya sa kana ɗagara ɗagara ka ka karuwai, kana ɗakunan karuwai ba. Wanda da na karuwa ita tana fahari da a ce ta aji ɗan dambewa ne.
Gaskiya ne.
To sai nan ya samu tuwanci da harsha da hammai na shahawa da sabulun wanka. Don shi ne tun da ya sauka da ku ga gari, to ya ƙare da ku. Amma kuma wanda ya san lalle lalle shi bai kai wannan lagon ba, to shi ya ɗauki da lalura ta.
Bari mu duba wani abu da ka sa ɗan dambe ya bi mai gida na irin haka. Shi a riƙon amana.
To akwai
Ko nuna mai yi kaza ka yi, ya aza shi kan hanyoyi na ƙwarai. Mai Tundari yana da wani abu na riƙon amana ga 'yan dambe misali wanda ya sa suka so ne haka suka bi yarda da shi suka biya ta.
To babu riƙon amanar da ya shi. Mai Tundari in ƙadaga ka bashi ajiya, ka bashi da ita, ka tai wani gari ka dawo, ya san tana nan ga aljihu ne.
In naira guda ka bashi
In naira guda ka bashi ajiya, ya san tana nan ajiye aljihu ne, sai da ka dawo ce wani baka tambayi ajiyar ka ba. Ce baba yanzu ba zuwa an saka ba. Ka ga riƙon amana ce na ɗaya kenan. Sannan mai Tundari in ya ga ka fara lokaci, ya ga ana son a yi macin kashi, duk inda mallami yake in ya kai ni, mai Tundari na bin dare shi ta bi ma taimako shi baka. Shi tsaye sai ka fita wannan kunya insha Allah.
Cikin yaran mai Tundari, wahi ko wahi ce?
Mamman Raba Gardama.
Me yasa baba? Umarun yin wariyar dambe yaron shi ne?
Yaro ne na.
Ah, mahaukaci dan tahi yaron shi ne?
Yaro ne na.
Mamman Raba Gardama yaro ne na?
Yaro ne na shi.
Dogon mai Tundari yaro ne na?
Duk yaro ne na.
To wai duk missa waɗanga da sun kai suna gaba ɗaya kace Mamman Raba Gardama ya fi zama babba cikin yaran mai Tundari?
Don abin da ya sa amincin da ya inganta tsakanin Mamman Raba Gardama da mai Tundari ya kai babin Mamman ko dan daga shi na in mai Tundari ba ya kusa gare, sai ya je Bukkuyum ya isko shi. Shi na iya zuwa gidan mai Tundari shi kwana 10 ne bai ɓaci. Kuma in ya zo yana iya gidan nan, duk lalurar da aka shi aka yi.
Abin da duci yana so, kamar basaraki ya sabka wurin talaka ne. Komai ya kaso mai tundare ne ya kai, da bakin ɗan mai tundare, da bakin abincin da zai ci, da bakin ruwan da zai sha, da bakin wurin kwanan da zai kwanta. Ba a dai kai mamman ya kwanta ga tabarma. Katifa wadda aka ji ita mai tundare ka ɗauko mishi kwanta. Abinci duk wanda mamman kaso shi za a biɗo mai shi ci ko kuma ya sa a mai. Nama duk wanda mamman kaso shi mai tundare ka sa a soya mai a bashi. Sannan malamai ko na ƙauye duk waɗanda mamman ma bai kusan wasu ba, sai dai mai tundare ya ba da a gine a mai aiki.
Yana hidda mutum da kunya wai.
Ƙwarar gaske, don babu kunya da ta hi duk abin da ya gayyato ya samu shina da mutum daji.
Zai kwaso gaba ɗaya da lifi.
Zube mai ma yake
Yana da farin jirin karɓowa shi mamman.
Ƙwarai ku, duk za a iya zube mai ya ƙirga su ɗaya bayan ɗaya ya gyara su. Ya ce, "Mamman Muhammadu, kai kuɗinka kaza ne." Ya ce, "To baba."